Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin. Kamar inda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda ya shi iya ba gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila babi na 43. Kwanansu 7 suka ɗauki hanyar gida, sai waya suke yi da Dr. Rashid. Da wuri suka iso. Nafi bayan ta huta ta shiga kicin ta ƙayata girke-girkenta da kalolin lemuka, ta sa aka gyara ko'ina sai ƙamshi ne ke tashi. Ta tsara kwalliya cikin ƙananan kaya tare da gyara 'yarta. Duk wayan da suka yi da Dr. Rashid bata gaya masa ta dawo ba. Ko da suka yi waya da safe ce masa ta yi sai gobe. Ya so su dawo gida yau, babu yadda zai yi, haka ya haƙura. Na haka ya dawo bai nemi inda suke ba. Nafisa jin dawowarsa aka shiga yauƙi ana gyara taku ɗaiɗai ta tura ƙofa. Ganin wata mata ta yi da toil a hannu ta wuce da sauri kamar an koro ta. Hankalinta a tashe ta ƙarasa cikin idon don in ta samu Dr. Rashid. Yana zaune daga shi sai shotnika ya dafa kansa. Ganinta ya sa shi darawa da har sai da ta hango farin cikinsa a fili. Wata uwar harara ta buga masa ta ce, wace ce wannan ta fita yanzu? Ashe idan kana nan abin da kake yi kenan, neman mata. Jin maganar yayi har cikin ransa, don haka ya tsaya da abin da yake ya dube ta. Ta ɗaga masa kai, yes, baka yi tunanin dawowa ta yau ba. Ganin tana neman ta sa masa ciwon kai sai ya shige bathroom don watsa ruwa. Aka kira wayarsa kamar ba za ta ɗauka ba, saboda ta yi nisa cikin kwankwan da take yi. Daga cikin wayar ta jiyo muryar mace. Sweetie, ashe dama ka san matarka tana tafe yau shine kace sai gobe. Allah ya sa mun gama bata same mu tare ba. Gashi jikina babu kaya, suna cikin wardrobe ɗinka. Ina jiran ka inda muka saba haɗuwa. Rubutaccen saƙo ne ya ƙara shigowa. Na manta hotunan da muka ɗauka shekaran jiya da muka fita suna cikin local dress mirror, ka haɗo min da su. Ihu Nafisa ta zuba, Rashid a firgice ya fito. Lafiya Nafisa? Idanunta sun rufe da ɓacin rai, munafiki namiji, macuci, mayaudari. Hawayen idonta ne suka ƙaru. Ka cuce ni Rashid, ashe manemin mata ne kai ban sani ba. Ran shi suma ɓaci daga mummunan zargin da take masa. Shi bai ma san abin da take nufi da shi ba. Da ƙyar ya iya cewa, wai ke baki da hankali ne, wace irin magana yake gaya min haka mara daɗi kamar ba mijinki ba? Kin taɓa gani na da mace? Kamar yadda matar ta ce kawai sai ta buɗe durowar madubi ta duba. Ambulan ta gani irin na hoto ta buɗe shi kanta ta dafe saboda wata irin sarawa da yayi. Wa za ta gani tare da mijinta? Metro Safiya ce manne da mijinta uban ‘yarta. Cikin ƙarfin hali ta watsa masa. Ko za ka ce baka san waɗannan hotunan ba? Ya ɗauka ya fara dubawa, kansa ne ya ɗaure, tabbas shine a jiki ba wani ba. Ta cilla masa wayarsa, saƙonni ne suke ta shigowa. Inna lillahi kawai yake ambato, yake ta daɗa maimaitawa. Nafisa, amma ya kamata ki shaide ni, wallahi bana neman mata. Ta ce i baka neman mata ne har ta san na yi tafiya. Gashi ta gaya mini ka gaya mata ba yau zan dawo ba. Idan ba kuna tare ba, ba za ta san hirar da muke yi da kai da safe. Ka ga fa yadda kuke manne da juna, ka cuce ni. Ba zan iya zama da mazinaci ba. Idan baka ji kunya ta ba ai ka ji kunyar Allah. Ka iya wa'azi kana faɗin Allah a baki, ashe a ɓoye kana aikata babban laifi. Ta fashe da kuka, tashi ta yi za ta fita. Kuka take yi sosai kamar wacce uwarta ta mutu. Kausar mai renon Aswad da ke zaune a falo tana jiran fitowarta, Aswad na kuka ta ce, miƙa ta wajen inna. Farin ciki ne ya cika Kausar, da gudu ta ce ta kira Safiya tana cewa, ke shirin ki wallahi ya ci. Kin ga idanunta kamar ma kuka take yi. Safiya ta ce, Allah ƙawata, ina jin ma dukan ta yayi. Kausar ta ce, anya kuwa, kin santa da mungun kishi. Safiya ta yi dariya. A yi wallahi Dr. Rashid tun da ya ce ba zai saurare ni ba saboda matarsa suna son juna, to yanzu ya soma shiga tashin hankali har sai sun rabu. Ta yi dariya, to ƙawata Kausar, sai mun sake yin waya, don Allah ko me ake ciki? Kausar ta ƙarasa mata, I will let you know. Suka yi dariya, Safiya ranta tas. Rashid tuni ya gane an yi haka ne kawai don a shiga tsakaninsa da matarsa, don haka duk abin da ta yi bai ce mata komai ba, haka maganganun da ta faɗa masa duk bai ji zafinsa ba, kishi ne da kuma ƙaunar da take masa. Tsayawa ya yi wa hotunan kallon tsanaki, tabbas an yi amfani da kwamfuta wajen haɗa hotunan wanda suka ɗauka ne shi da Nafisa a England. Ɓangaren Mukifat ko duniya ta yi mata daɗi sosai, take samun kulawa daga mijinta abin ƙaunarta. Haka ma Hajiya da sauran dangi.
Hajja ma zuwan ta biyu tana duba ta, ganin irin yadda diyarta ke samun kulawa ya sa hankalinta sake kwanciya. Ba laifi yanzu ta rage yawan laulayi, dan yanzu takan ci abinci ko ba yawa. Kamar kullum ya gama cin abinci da Hajiya ta kawo masu, dan yanzu ba wani girki take yi ba saboda yawan amai da take yi. Ya koma ɗakin sa yi sallar magariba, ya zauna a bakin gado ya ɗauko system ɗinsa, yi duk abin da zai yi. Bayan ya gama lokacin isha'i ya yi sallah, yi addu'a, ya tashi ya shiga bathroom ya yi wanka, ya sa kayan bacci ya kwanta yana tunanin rayuwa. Sanye take cikin wasu matsatsin body hug da wando bomber short. Baƙa ce, sun mata kyau kayan. Baka ce ita ce momin Sa'ad da Sa'id ba, sannan ga wani cikin a jikinta. Ta yi simple makeup, ta yi amfani da turare mai sanyin kamshi, wani irin matsi faffan kyau ta yi. Ta nufi ɗakinsa da sallama ta zauna kusa da shi har tana jin saukar numfashin juna. Ya sakar mata murmushin nan nasa mai birkita mata kwanya. Khalid ya miƙe zaune ya kamo hannunta ya matse cikin nasa. Yi ƙasa da murya ya ce, "Matata." A daidai kunnenta ta ji wani abu na mata yawo a cikin jikinta gaba ɗaya, tsigar jikinta sun miƙe tsayayyar. Ta lumshe idanunta. Bakinsa ta ji cikin nata ya hana ta ƙarasa maganar. Ya ɗauki kusan minti 10 yana tsotsar bakinta, sannan ya ɗago da jajayen idanun shi ya ce, "Zan mayar da kai tamkar jariri. Zan nuna maka ni taka ce, zan mantar da kai duk wani rashin jin daɗi da kake ji a zuciyarka. I love you so so much, my bestie." Habawa Khalid ya ji kamar an bashi kyautar unguwar Banana Estate. Ya lamshe idanun shi ya soma kai mata kiss ta ko'ina da duk inda ya ci karo da shi a jikinta. Ya sa harshen sa ya riƙa lasar wuyanta. Ta rinka ahun. Can abin yayi nisa, NEPA ta soma ɗauke mata. Haka shi ma sai sakin layi yake yi, gashi a tsugunne suke. Nishi ƙasa ƙasa Khalid ke yi yana cewa, "My dear." Da ƙyar take iya amsawa, "My bestie." Daidai kunnenta yake raɗa mata, "My honey. Yau ina cikin farin ciki mara misaltuwa, gashi zaki sake haifa min yara cikin dangina. Me zan saka miki da shi?" Ta canya jikinta daga nasa ta lamshe idanunta. Ta ce, "Ba na son komai daga gare ka, ni dai ka so ni shine cikar burina. Ka nuna min soyayya fiye da yadda ka ƙaunace ni a baya. Sai kuma abu guda." Ta jawo shi suka faɗa kan gado, ya juyo da ita suna fuskantar juna ya ce, "Ki faɗi duk abin da yake nema daga gare ni, a shirye nake da in baki ko meye." Ta rufe idonta ta buɗe space akan fuskarsa. Ta ce, "Ka bani labarin halin da ka shiga bayan na gudu." Ya rintsa idanun shi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.